Bayan ƙaddamar da rabon takin zamani wanda gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris, ya yi a garin Kardi, tuni dai aka gabatar da kwamitocin da za su jagoranci rabawa talakawa takin, musamman manoma kuma masu ƙaramin ƙarfi. Akan haka ne muka yi yunƙurin jin ta bakin ɗaya daga cikin mambobin kwamitin rabon takin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, Honorable Ahmad Magaji Zauro, wanda aka fi sani da suna Ahmad Almas.
Sunana Honorable Ahmad Liman Magaji Zauro. Alhamdulillahi, game da lamari na ba da takin zamani da mai girma gwamna a yayi, abu ne wanda duk duniya ta shaida cewa Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya bar record ɗin da babu wani gwamna na Najeriya da ya bar wannan record. Dalili na da yasa nace haka, shekaran jiya mai girma gwamna ya dawo daga Abuja. A cikin bayanan da ya yi da mutanen da suka same shi domin ziyara ta ban girma da girmamawa a garin Argungu, da kuma bayanansa ya yi bayani cewa a His Excellency Alhaji Bola Ahmed Tinubu sai da ya riƙa hannunsa ya jijjiga mishi, ya ce ya yi namijin ƙoƙari kuma ya ji daɗin yadda ya yi. Har ƙungiyar gwamnoni su ma suka yaba mishi, suka ce wallahi sun ji abin da ya kuma sun ji daɗi ƙwarai da gaske, ya kamata su kansu su koyi da wannan abin da ya yi. So kaga abu ne wanda yake ya burge kowa Najeriya har da shugaban ƙasa.
Honorable, baya ga ƙoƙarin da kace gwamnatin jiha ta yi na ƙoƙarin sau wannan taki na kusan naira biliyan 2 da wani abu domin rarraba shi a ƙananan hukumomi gaba ɗaya 21 na wannan jiha. Wani abu da yake biyowa baya shine, ko da yake yanzu an fara raba takin kusan kowace mazaɓa kuma kusan kowace ƙaramar hukuma. A tsare-tsaren da aka yi wurin raba wannan taki isa ga manoma, ya kaga irin ƙoƙarin da waɗannan kwamitoci da aka naɗa waɗanda za su raba takin, a ganin cewa sun raba wannan takin ya isa ga manoma, ya kaga yadda suke wannan tsare-tsare da aka yi wannan tsare-tsare?
Alhamdulillahi, kamar da na faɗa, irin namijin ƙoƙarin da ya yi, kwamiti da aka naɗa tun lokacin da muka je flag off a garin Karji nan, sakatare na Ministry for Local Government ya yi bayani kuma ya da jadawali na ainihin kwamitocin da ake son su jagoranci rabon wannan taki tun daga local government level har zuwa mazaɓa. Kowane nan an ba da jadawalin da ya kamata su zauna su raba taki. A cikin wannan jadawali, kowace local government idan akwai SA, shine chairman na rabon wannan taki. To a halal hakikanin gaskiya, wannan kwamiti ina yaba mishi, saboda ni Honorable Ahmad Magaji ina cikin kwamiti na Birnin Kebbi Local Government wanda muka zanna muka tsara yadda za a raba taki domin ya kai ga talakawa. To kuma an yi namijin ƙoƙari. Idan ka ji wasu local government duk za ka ji kamar an haɗa kai ne, an tsaya an yi tsari na gari domin shi kai ga talakawa. A local government ɗin Birnin Kebbi, na san da cewa mun zanna an ba da tirela 15. Tirela nan 15 tana da buhu 9,000 a cikinta. Wayannan buhu 9,000 an zanna an so a kasa shi a kan polling unit. So muna da polling unit 385 a Birnin Kebbi Local Government. Mazaɓu kenan wayanda muke da a Birnin Kebbi Local Government. Da aka zo aka zanna aka tsara yadda za a raba shi, sai aka ga a'a, abinda mai girma gwamna ya ce, takin nan ana son ya kai da talakawa. Sai aka dubi, to idan aka raba shi akan mazaɓu, yana yi Birnin Kebbi metropolis cikin gari za ta kwari a ainihin talakawa ko kuma manoman da a ƙauye. Sai aka ga ok, to ai manoman suna ƙauye. Sai aka zanna aka bi tsari na cewa a raba takin nan a kan mazaɓu, kuma aka raba shi kowace mazaɓa a bata tirela guda. Haka muka yi, kowace mazaɓa aka bata tirela guda. Aka tabbatar da manoma manya sun shigo, manoma ƙanana sun shigo, hakimai da yake an san manoma ne sun shigo ciki, a waɗanda ba su littafi, waɗanda da littafin ma sun shigo, kai hatta da uwayen ƙasa ba a bar su a baya ba, akwai manoma.
An ɗiba an yan musu daidai gwargwado, wasu jika biyu suka samu, wasu guda guda. An je tabbatar da abinda mai girma gwamna ya ce a yi, takin nan shi kai ga talakawa, ya kai ga talakawa, kuma sun ji daɗi, kuma sun yi kira, suna ta kira mu ta waya, suna cewa gaskiya ba a taɓa musu haka ba, kuma sun ji daɗi. In dai haka gwamnati za ta ɗaure, to su Allah maimaita. Kira garan ga waɗanda suka amfana da wannan taki, ina kira da babban murya cewa su dai da kansu suka yaba bisa ga tsari da mai girma gwamna yi na ba su taki kyauta, kuma sun ji daɗi ƙwarai da gaske. Don haka muna kira da babban murya gare su cewa yaba kyauta tukuici, siyasa yanzu aka fara. A mu mun san irin zuciya ta alkhairi da adda mai girma gwamna da talakawansa da kuma jama'ar jihar Kebbi. Tun ba yanzu ba, tun kamin ya nuna sha'awa ko kuma a jawo shi su zama ɗan takarar gwamna har su zama gwamna, yana da zuciya ta alheri ga mutanen jiha. So wannan zuciya ta alheri, ya kamata mutanen jiha su tsaya tun yanzu su yi ma kansu ƙiyamun laili cewa lallai Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu mutum ne wanda za a alfahari da shi. Ba shekara 4 ba, ba 8 ba, ko shekara 20 ake da gwamna, ya kamata yanzu talakawa su jajirce, su tsaya tsayin daka, su ba mai girma gwamna goyon baya 100%. Alherorin da a cikin jihar Kebbi ko Najeriya ya samo su, ya kawo ya ba su a raba saboda kowa shi amfana.
Na baya ga haɗin kai, a ƙarshe yake ba mu lokaci, an raba wannan takin kuma kamar yadda kace ya isa ga su manoma da aka bayar domin su. Nan ina za mu so kai jan hankali ga su manoman wurin ganin cewa sun yi aiki da shi, ba su biyo ta hanya da shi ba can wanda bata dace ba. Mun sani akwai wanda ake ba labarin cewa akan ba su taki domin su noma, amma sai su juya shi kan wata akala daban. Wani irin kira zaka gare su waɗannan?
Eh, kasan a kowace rayuwa duk yadda ka so ka kange mutum, wani sai ya ba daidai ba. Amma ai duk wanda ya saurari bayanin flag off na taki, mai girma gwamna ya tabbata ma duniya cewa duk wanda an ka kama da hannu cikin sai da takin, in mai kujera ne, wala za a ji shi, in kuma ba mai kujera ba, za a hukunta shi daidai gwargwadon abin da ya kamata. Saboda haka ina kira da babban murya da talakawan jihar Kebbi su yi ƙoƙari su ba da haɗin kai, abinda gwamna ya ba su su tsaya su yi shi daidai gwargwado bisa ga abin da ya ce su je su yi shi. Wannan shi zai ba shi ƙwarin gwiwa domin shi ci gaba da ayyukan alkhairai a cikin wannan jiha. A kamar yadda nake na faɗa, idan mutum ya baka abu ya ga ka yi amfani da shi kamar yadda ya kamata, gobe zai ji daɗin cewa ya ƙaro maka ninkin ba ninkin. Abin da yasa na ce haka, yanzu akwai maganar da gwamna ya yi yau, ya yi briefing 'yan jarida da 'yan siyasa da mutanen jiha. Lokacin da aka je kaddamar da taki, ya faɗi cewa zai yi tsaye beautifying birnin jiha saboda kowa nan ne shike. To yau Allah mai kowa mai komai cikin ikonsa ya sa gwamna ya zauna da 'yan siyasa da manema labarai da masu kuɗi da dukkan talakawan jiha a Government House. Ya kira Habib Engineering bisa ga yarjejeniyar da aka kulla, ana an kaɗan yi kwanaki ana yi ta, ya ba da gyaran birnin jiha tun daga Barka da Zuwa ta Zaure har Barka da Zuwa ta Aliero ta Kalgo, wanda ya bashe ta akan kuɗi wajen zunzurutu biliyan 9 da wani abu, domin a gyara waɗannan gudabu, a yi beautifying birnin jiha, duk wanda ya shigo su tabbatar da cewa ya shigo jihar Kebbi. Baya ga wannan, kamin ya bada wannan, akwai lokacin da ya dawo daga Abuja, bai sauka ko'ina sai secretariat, wadda gwamnatoci biyu da suka wuce aka kasa kare ta. Wannan ya zauna da mutane, ya zauna da 'yan kwangila cewa zai yi ƙoƙarin shi gyara ta, ba don da wasu 'yan abubuwa da suka biyo baya ba, da ita za a fara aiki kamin shi ba da approval na gyaran a titunan jiha. So abu ne wanda yana cikin zuciyarsa, ko da ya zo yana da shi in mind. So ba abin da yake so illa ya sami support da mutanen jiha domin a inganta jiha, a inganta birnin jiha, a inganta kowace local government da ke cikin jihar Kebbi. Muna kira da babban murya, don Allah muna son a ba gwamna haɗin kai na musamman, domin mu fa wannan zaɓen da aka yi ya ƙare, aiki na zai yi na musamman wanda zai ba da dama ba sai mun je kamfen ba.
2027 shi kasance shine ɗan takara kuma shine gwamna izinin Allah ta'ala.
A gurguje, ranka ya daɗe, me za ka ce game da irin 'yan jam'iyyar hamayya na PDP masu yamaɗiɗi wurin shari'ar da ake gudanarwa a kotun sa ƙara na siyasa da zaɓen da ya gabata? Me za ka ce game da wannan?
To ai ka san shi wanda ya rasa ko shi ba ka hana shi korafi, amma korafin za ka iske ba na dalili ne ba. Idan muka koma baya, a Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ci zaɓe da wajen ƙuri'a 45,000, aka ce an je inconclusive, bi ma'ana akwai wani gibi da ba a cika ba na zaɓe. Shi wanda ci nasara shi ta gayyara ko kuma nasarar ta ci ta fice masa. To irin wannan ne labarun da suke yawo da shi. Saboda haka ba abin da muke ce musu illa muna musu addu'a Allah ya shirye su, saboda Dr. Nasir Idris Kauran su kansu sun sani ba wani gwamna da aka taɓa yi wanda ya samu soyuwar jama'a irinsa. Sannan kuma cikin adalcinsa, duk da wannan shari'a da kai kawon da aka yi, ya ce ba APC, ba PDP, ba APGA, ba kowane party, kowa ɗan jihar Kebbi ne, takin nan shi kai ga talakawa. Kuma ni na san an yi adalci, saboda cikin kason birnin Kebbi na APC akwai wanda APC da suka ce mana a'a, ya kamata kada a ba yan PDP, kada ba mutu, a'a, kowa ba aka yi. Da ran da aka raba taki jiya a mazaɓar Nasarawa, other party sai da aka yi so musu nasu taki, aka kira su kuma aka ba su, suka je suka hannun tamu mutane su. So kaga adalci kenan, bai ce waɗanda ba su yi shi ba kada a ba su taki, an ba su taki. Sannan duk ayyukan da na alheri da ya shirya zai yi da beautifying birnin jiha da ya signing contract ta wajen biliyan 9 da wani abu, ai duk yan PDP da yan APC da APGA da PRP da NNPP duk za su amfana. Gyaran sakatariya ta jiha duka za su amfana, saboda dukansu akwai ma'aikatan jiha, kuma ya ɗauke su a duk abu guda. Ba mutum ne mai kyashi ba, amma mutum ne wanda bai ɗaukar rai, mutum ne wanda in ya ce a aiki shi na nuna a aiki, idan ba kai ba ko kai awa shi na ɗaukar mataki gare ka.
To masu kallon mu da sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Akan haka muke roƙonku da ku shiga ku danna mana subscribe kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku samu rahotanninmu idan mun ɗaura.